Tsohon ɗan wasan Super Eagles Tijjani Babangida ya bayyana damuwarsa kan yadda ya rasa iyalinsa a wani hatsarin mota da ya faru a farkon shekarar nan. Hatsarin ya faru ne a ranar 9 ga watan Mayu na shekarar 2024 a kan babbar hanyar Kaduna zuwa Zaria, yayin da Babangida ke tafiya tare da ƙaninsa Ibrahim da matarsa da ɗansu mai shekaru 1 Fadil da kuma wata 'yar aiki. Hatsarin ya yi sanadiyar rasuwar Ibrahim, wanda ya mutu nan take, sai kuma Fadil, wanda ya rasu bayan kwanaki. Matarsa ta ji mummunan raunuka har ta rasa idonta ɗaya, kuma aka yi mata aikin gyaran fuska, inda 'yar aiki kuma ta ji rauni a ƙafarta. A cikin wani shirin bidiyo mai cike da tausayi da Ajax Amsterdam, tsohuwar ƙungiyarsa, suka fitar a ranar Alhamis, Babangida ya bayyana irin raɗaɗi da wannan haɗarin ya jawo masa da kuma yadda ya bar alama mai ɗorewa a rayuwarsa. Ya ce, "Ina ganin zan rayu da wannan raɗaɗin har ƙarshen rayuwata. Da wuya mutum ya manta ya ci gaba da rayuwa bayan ya rasa dukkan iyalinsa ba zato ba tsammani. Wannan shi ne karon farko da nake magana kan hatsarin, saboda ya yi mani ciwo har na kasa magana.